Ta fi dutsen Uhudu nauyi a wajen Allah. Dutsen Uhudu nan kaga tsawonsa, kaga faɗinsa, kuma aka ce ga ƙafar wani ‘yan ƙaurukansa guda biyu, ƙasusuwan ƙaurukan. To kaga ashe nauyin a nan ana nufin nauyin imani ne. Nauyin imani ne ya sa, ba nauyi ne kawai na jirgegen abu ko shirgege ko ƙwato ba da sauransu. Imani shine ake ba mutum kima, shine jarin mutum, shine darajarsa, shine uwar kuɗi, shine jari, shine riba. Da shi ake kimanta mutum ko a rasanta kimanta shi. Saboda haka shi yasa ake so asasin farko da za a gina ɗan adam akai a tarbiyya islamiyya shine a fara assasa shi akan imani. To wa zai yi wannan ta'asisin? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullul mauludu yuladu alal fitra. Ba wani wanda ake haihuwa kafiri. Kowa yana shigowa duniya ne salim alim, fes tas yake shigowa, ba shi da wata gurɓata, ba shi da wata lalata, ba shi da komai. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Kaga bai ce aw yuslimanihi ba ko yusallimanihi ba, saboda dama a nan yake. Saboda haka sai ya faɗi wasu mauna na abubuwa guda uku, shine nasaranci da maguzanci da yahudanci. Waɗannan aƙidun guda uku, duk wanda baya kan musulunci to ɗaya daga cikin ukun ne yake ɗauka. Nasaranci shine karatu, aiki ba karatu. Duk mutumin da yake ta ƙoƙarin ibada amma baya son karatu, baya tambaya, haka yake yin ta da ka, to sai ka ga ya karkata zuwa ga nasaranci. Mutumin da kuma zai yi ilimi sannan ya zo yana faɗa da Allah da ilimin, to shi kuma wannan ya zama ɓangaren yahudanci. Sannan kuma mutumin da ba duka biyun, ba aikin, ba karatun, ba ma addinin, to kuma wannan shine ba maguji, wanda wani ma bai ma yadda da Allah ba. To waɗannan ko maguzanci ko yahudanci ko nasaranci akan tsince su ne a hannun iyaye. Saboda haka idan iyaye ba wai sai sun zama nasaran ko sun zama Yahuda, a'a, ɗabi'u ne ake magana akai da halaye. Akwai ɗabi'un yahudanci ga musulmi, musulmi amma mai ɗabi'un yahudanci, musulmi mai ɗabi'un nasaranci, musulmi mai ɗabi'un yahudanci.
Ok malam, ba dole ana nufin sai sun mai da shi kafiri, sun mai da shi ba nasare ko ba yahude ba.
Ba dole sai ya fita daga ai akwai wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Tawalli ɗin nan akwai kulli, akwai juz'i, akwai am, akwai khas. Wani zai shiga cikin nasara da aƙidarsu da ibadarsu da mu'amalarsu da halayensu. Wani kuma ga musulmi ne yana sallah, amma kuma ɗabi'un da ake zargin Yahuda da su na rashin cika alkawari, rashin amana, rashin gaskiya yana da su, amma kuma da shi ake sallah, wataƙila ma shine limamin masallacin.
Mm. Eh, na'am. Subhanallah, subhanallah.
To kaga a nan ba za ka ce masa ba Yahudi gaba ɗaya ba, saboda ya yarda da Allah, bai ce Allah yana da ɗa ko yana da mata ba, amma kuma halayensa ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, ba irin na musulunci ba ne.
Gaskiya ne. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga a nan sai a ce mai ɗabi'un Yahudawa mai aƙidar musulunci, an samu combination, an samu maja, abubuwa sun rikice.
Na'am. Subhanallah.
To waɗannan abubuwan su ne.
Eh.
To saboda haka kaga kenan tunda ana son a samar da mutum mai imani, mai tauhidi, mai aƙida ingantacciya, to sai an ga wa zai bashi waɗannan abubuwan.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Tunda annabi ya ce abawahu.
Na'am.
To kaga sai mu duba abin wa ummin, su ne masu kamfanin, su ne masu ginin, su ne masu mashruɗin, su ne masu koyar da tarbiyya.
Mm. Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
To sai mu koma mu ga mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan asasin gina ita kanta, wani mutum ya kamata ya aure, sannan wace mata ya kamata ya aura.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi siffofi a hadisi daban-daban.
Na'am.
Daga ciki akwai hadisin da Sheikh Albani inganta shi wanda yake cewa idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu.
Mm. Dinahu. Mm. Fazawwijuhu.
Dinahu wa khuluquhu.
Mm.
Malamai suka ce me yasa aka bambanta addin wal khuluq?
Subhanallah.
Yace ana samun mutum yana da addini ba shi da khuluq.
Eh. Zai sallah yayi komai da komai amma dai ba halaye.
Amma ko yawwa, amma wani mai faɗa ne, wani mai duka ne.
Eh.
Kamar yanzu in ka ɗauki hadisin Abu Jaham
Na'am.
lokacin da ya zo neman auren Fatima binti Qais, da ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce kar ta aure shi.
Na'am. Na'am.
Bai ce dan ba shi da aƙida ko baya sallah ko ba, a'a, sai ya ce darrabul linnisa, yana da zafin hali na duka.
Eh. Kisa. Eh. Na'am.
Saboda wannan ɗabi'ar dukan da zafin hali cewa da mace ta masa laifi zai joke ta, Annabi ya hana ta aure shi.
Zai yi duka. Eh. Subhanallah.
Shi kuma na biyu Mu'awiya, shi kuma ya ce su'ulukul la mala lahu, shi ko ba shi da kuɗin da zai riƙe ki.
Na'am.
To kaga ashe shi ma rashin tattalin arzikin da za a iya riƙe mace zai iya sabbaba matsala a hana mutum aure.
Eh. Na'am.
Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta auri Usama, ta ba waɗannan biyun.
Na'am. Eh.
Kowanne ba wanda aka sauka a aƙidarsa ko a ibadarsa amma ko addininsa, amma an faɗi wani hali Da mata ba sa so shine fushi da duka.
Ko addininsa. Mm. Na'am. Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka aure shi saboda wannan. To kaga shine ma'anin bambanta khuluq Addini.
Da addini.
Wani zaka gan shi multazim, gashi mutum ne kamili, ga gemunsa, ga kamalarsa, ga ɗabi'unsa, ga kula da sallah, azumi, sallah ba ta wuce shi a jam'i, amma kuma sai ka ga matansa suna kuka da shi wajen rashin ba da abinci, ko rashin ba da sutura, ko rashin sakin fuska, ko rashin mu'amala, ko rashin zama a gida, ko rashin bawa iyalansa lokaci.
Subhanallah. Na'am. Eh.
Ka gani?
Na'am.
To waɗannan ɗabi'u ne da mata ba sa so.
Gaskiya.
Kuma ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli.
Li Sallallahu alaihi wasallam.
So mutum a ce malami ne shi, in zai shiga gida ya aje malanta ya koma miji kawai tsura.
Sarki, Allahu akbar.
Sarki ne shi, in zai shiga gida ya aje sarauta ya koma miji tsura.
Na'am.
Ka gani?
Zai sarauta, ya sarauta a waje.
Alƙali ne shi. Yau ai ya je ya sarautarsa a waje.
Na'am.
Amma mace ba ta son ta yi mu'amala da sarki ko malami. Miji kawai take so.
Da miji take Na'am.
Shi kuma miji shine wanda za a yi wasa da shi, a yi dariya da shi, ya shiga a yi girki, ya taya ta aiki, ya taya ta renon yara, ya shiga kicin, ya fito, abin nan duk yadda ya zama dai kana fi mihinati ahli.
Na'am. Ahli sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ka gani, kaga da yana mu'amala da su a matsayin manzo kai tsaye, me zai kai shi mihinati ahli?
Manzo. Sai dai ta musu wa'azi.
Sai dai ta musu wa'azi ta karanta su, amma sai ya zama miji a cikin gida sallallahu alaihi wasallam.
Ina. Allah sallallahu Na'am.
Saboda haka sai yake shiga cikin hidimar da aikace-aikacen gida.
Na'am. Na'am.
Ya tatsi nono, ya je da kansa, ba sai ya sa wani ba, ya sa ƙwarya ya tatsi nonon akuya. Takalminsa ya huje, ya sa abu ya ɗinke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rigarsa ya sa a ruwa ya wanke.
Sallallahu.
Ba sai ya jira wani ya zo ya wanke masa ba. In ana shara ya karɓa a yi shara da shi, in ana girki ya shiga a yi da shi. To irin wannan abubuwan kaga dole sai mai akhlaq zai iya.
Sallallahu alaihi Na'am.
Amma za ka zo mata mace ka zauna mata a matsayin ka shigo a matsayin malami kawai ka je kai him kawai kana jira aka abinci a kama. In an kawo maka ba za ka ce yayi daɗi an gode ba, ba za ka ce ta yi kwalliya ta yi kyau ba.
Eh.
To irin waɗannan halayen su ne aka bambanta khuluq da addini.
Sahih.
To shi ma kuma matar da zaka aura, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi siffofinta guda shida.
Na'am.
Hadisi ya zo da huɗu, wani hadisin ya zo da biyu.
Na'am. Na'am.
Ya ce tunkahul mar'atu li arba'in.
Arba'in. Na'am.
Duk mai neman aure a duniya abu huɗu yake kai shi wajen mace, ko tana da duka hudun,
Ko tana da biyu, ko tana da uku,
ko tana da biyu, ko tana da uku, tana da ɗaya.
Na'am.
To mai hudun ita ce kowa yake so.
Na'am.
Ka gani?
Eh.
Tunkahul limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha.
Eh.
Waɗannan abubuwan guda huɗu dukkan su kasab ne.
Na'am.
Jamal ne kaɗai zaka iya cewa ba kasab ba, don halitta ne, haka Allah halicci mutum.
na'am. Na'am. Eh.
To amma da dukiyarta da darajarta, hasab an fassara shi da hasab da cewa kamar 'yan manyan mutane. Wasu kuma ce a hasab kamar wacce ta kai wani matsayi, kamar a karatun boko ne a ce ta kai permanent secretary a wajen aiki, ko a karatu ne a ce ta kai professor ko doctor.
Okay. Na'am.
Ta ba kanta hasab. Da an ce doctor ce ai, ko professor ce, a ce, Yawa, ya ƙara mata matsayi.
Na'am. Eh. Sai ɗan ƙara ta samu ƙarin matsayi.
Ko kuma a ce a ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci ta kai hamshaƙe 'yan kasuwa.
Na'am.
Ko a ɓangaren aikin al'umma ne ta shahara, ko iyayenta sun shahara, da an ce 'yan gidan wane ce a malanta, ko an ce 'yan gidan wane ce a kuɗi, ko a gidan wane ce a 'yan boko.
Na'am. Eh, ya
Hawa za ka ga cewa sukan cire ma sunan iyayensu su zo su jingina zuwa ga wani shahararren ɗan boko ko shahararren malami ko shahararren ɗan kasuwa ko shahararren ɗan siyasa, domin sunansa ya yi fice, su amfana ƙarƙashin wannan sunayen.
Gaskiya. Na'am.
To wannan shi duk yana cikin ƙarƙashin hasab.
Na'am.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu neman aure ba sa fita daga hudun nan. Dan ba cayi ka je ka aura, cayi tunkahu.
Eh.
Ka ga mabani lil majhul na tunkahul mar'atu.
Ƙwarai da gaske. Dalilin da yasa ake aure ke.
Al mar'atu na yawa mabani lil majhul.
Na'am.
Ma'ana ba a faɗi ana aure ba, a yi aure ba, ana yi.
Na'am.
Kamar labari ake bawa cewa mai aure baya fita daga hudun nan.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Wani kyau yake dubawa, wani hasab ɗin da yake duba daraja da kima da matsayi, wani kuma dukiya yake duba ko nata ko na mahaifinta, wani kuma yana duba addininta.
Na'am. Na'am. Addini. Na'am.
To kuma waɗannan hudun za su iya haɗuwa. Za a iya samun mace kyakkyawa, mai kuɗi, mai addini ko mai daraja.
Mai addini. Ko mai hadisi. Na'am.
Za a iya samu.
Na'am.
Sannan uku suna iya zuwa ya zama an ka cire addini, za ka iya samun mai kyau, mai kuɗi, mai daraja amma ba addini.
Eh. Subhanallah.
Za kuma ka iya samun biyu, kyau da addini. Kowane ɗaya ka ɗauke shi za ka iya haɗa shi da ukun nan.
Na'am.
Kyau da addini, kyau da kuɗi, kyau da daraja.
Daraja.
Kuma za ka iya ɗaukan kuɗi da kyau, kuɗi da daraja.
ba addini, ko kuma addini da kuɗi, ko addini da kyau, ko addini da daraja.
Eh. Amma duk wanda aka haɗa shi da addini yana ga cewa
To addinin dama shine ai 75%, ragowar duk 25 ne.
Na'am. Na'am, na'am.
Saboda haka duk wacce in ka samu mai addini, to ka samu kamar 75.
Na'am.
Waɗancan ragowar su ne mafi ƙaranci.
Na'am.
So mai kyau mai addini, mai kyau mai kuɗi, ya zama addinin shine asali, shi za a fara dubawa.
Asasi, na'am. Na'am.
In kana son mai kyau, to ka nemi mai kyau mai addini.
Na'am.
Bisa aka ce aka raba wa mai neman aure, mace da namiji duk ana raba musu hankali.
Eh. To.
Inda ake raba wa namiji hankali da inda ake raba mace hankali.
Eh. To.
Inda ake raba mace hankali, mutum biyu su fito neman aurenta, da tsoho da saurayi.
Na'am. To.
Saurayin ba shi da kuɗi, tsohon yana da kuɗi.
Asha, asha.
Yuriduna thara alhaisu alimna wa sharha shababu inda hunna ajibu.
To fa.
Fa in tas'aluni bin nisa'i fa innani alimun. Kaga tun a zamanin jahiliya yake cewa in dai za ku tambaye ni game da mace, to ni na gaya muku mecece mace.
Eh. Eh. Eh.
Yace suna son kuɗi, amma kuma ƙuruciya tana burge su. So idan tsoho ya zo mai kuɗi, saurayi ya zo mara kuɗi, sai ta ga to ƙuruciya za ta bi ko kuɗi za ta bi.
Ko kuɗi ne. To fa, tsaka mai wuya.
Nan ga tsufa matsala ne amma fa da kuɗi. Nan kuma ga samarta abu ne mai kyau amma ko ba kuɗi.
Ba kuɗi.
To sai a raba mata hankali. To shi ma namiji ana raba masa hankali idan mace ga mai kyau ga mai addini.
Na'am. To malam, kafin mu ji yadda ake raba namiji hankali, za mu je hutun rabin lokaci wani.
To, masha Allah.
Kar masu kallo a raba musu hankali.
Eh, a raba musu hankali ba.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin namu mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattauna akan yadda ya dace musulmi ya yi ma 'ya'yansa tarbiyya domin su kai ga Allah subhanahu wa ta'ala yana a ƙaunansu. A cikin wannan shirin tattaunawa da babban malamin, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa daga tarayyar Najeriya. Malam, na sake maka maraba a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ga wanda suka tare shirin a yanzu, suka fara kallon mu yanzu, a majalisin da ya gabata muna tattaunawa akan yadda ya dace a gina gida tun farko, ko kuma wanda za su yi tarbiyya ya ya kamata a same su, ya kamata a samar da su, kuma daga ina za a fara. Malam, kai bayani akan waɗansu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Lokaci mana halinsa akan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tazawwajul waduda waluda. To muna bayani akan wannan, lokaci mana halinsa. So a yau za mu ɗara mana akan wannan hadisin, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan?
To, falillahi alhamdu, rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin.
Na'am.
Wa lahul kibriya'u fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim.
Na'am.
Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi wa alihi wa sahbihi. Kamar yadda ka gabatar cewa a shirin da ya gabata muna faɗar yadda za a gina gida.
Na'am.
Tun cewa tun ran gini, Tun ran zane.
Turan zane. Na'am.
Idan aka kauce ma tsari, wa hal yasbutul bunyanu illa alal us. Gini baya tabbata sai an yi foundation mai kwari.
Ƙwarai da gaske.
To foundation ɗin muke magana akai yanzu.
Na'am.
Wasu kan zo su ce na yi na yi da ‘ya'yana su yi kaza sun ƙi, ko sun kangare, ko sun zama kaza. To in ka duba tarihin yadda aka gina abin sai ka ga tun farko ba a yi daidai ba. To kuma tun da gini ya karkace, dole duk katangar da za a ɗora ita ma a karkace za ta faɗa.
Subhanallah.
To wannan maganganu na Bahaushe guda biyu, tun ran gini tun ran zane, to in aka riga ba a yi zanen ran gini ba, ya riga ya bushe, ba za a iya yin zanen ba.
Na'am. Na'am.
Haka ne yakan ce reshe tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi.
Na'am.
Idan ya bushe to sai dai in ka lanƙwasa sai dai ya karye.
Subhanallah.
To ba zai lanƙwasu ba tunda ya riga ya bushe, karyewa zai.
Ƙwarai.
To da haka waɗannan siffofi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana, ko yake ba mu shawara, ko yake umartar mu, ko yake ɗora mu a kai, duk dan mu samu zaman lafiya ne a cikin gidajenmu.
Na'am.
To shi yasa yake cewa tazawwajul wadudal walud.
Na'am.
Shi so da haihuwa haɗe suke.
Na'am.
Duk macen da take son ka tana son ta haihu da kai. Duk matar da kake so kana son ku haihu da ita. Sai dai Allah bai kawo rabo ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sannan kuma so yana ƙaruwa tare da haihuwa. Kamar yadda shi kuma so shine abokin tafiya. Idan ya ƙare to sai kuma tausayi ya maye gurbi. Da shi ake ƙarasa rayuwa. Ba a ƙarasa rayuwa aure da so.
Subhanallah.
Da tausayi ake ƙarasa ta.
Na'am. So malam, san zai ƙare ne ko kuma a yana nan dai?
Zai ai ƙarewa yake yi, tafiya yake yana ƙarewa sosai.
Kwata-kwata?
In dai ana haihuwa ana samun ‘ya'ya, kamar yadda na faɗa, son rage shi ake ana ba ‘ya'yan.
Subhanallah. Na'am.
Har sai ta kai ka wata ranka ga kamar ma ba a son ka.
Na'am.
Amma kuma ana son ka, amma kuma son ya riga an kwashe shi gaba ɗaya, sai dai athar ɗinsa.
Eh, kenan malam, ba wana komawa ƙiyayya ba ne, a'a.
A'a, ba ƙiyayya zai koma ba.
Eh, na'am.
Zai zama dai kai ma dai tausayinka take ji, kai ma tausayinta kake ji. Shi yasa Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama.
Wa rahma. Subhanallah.
Mawaddatan wa rahama. Idan so ya tafiya aka tsufa, ai ba ko kalman soyin ba a faɗa. Amma za ka ga cewa wannan matan na auro ta tun tana budurwa.
Subhanallah.
A hannuna ta wahala, a hannuna ta kaza, sai ka ji gaba da tausayinta. Wannan bawan Allah yana ta wahala da mu, nemo mana ci, nemo mana sha, ba dare ba rana, yana ta zirga-zirga a kanmu da ruwa da rana da zafi da komai.
Na'am.
Tunaninsa in ya samu mu ya ci bashi saboda mu, sai tausayin ya kama ta.
Eh. Na'am.
Shi ma sai tausayi ya kama shi. To wannan tausayin da shi ake ƙarasawa har cikin kabari.
Kyau.
Amma in aka riga aka tsufa, kalmar soyayya ma ba a faɗarta. To shi yasa sai Allah ya haɗa biyun.
Na'am.
A yi aure na soyayya, a cakuɗa ta da tausayi, a kuma tafi akan soyayya da tausayin har zuwa ƙarshe.
Tausayi, na'am.
In ɗaya baya nan, ɗaya zai taimaki ɗaya.
Ya sarki.
So zai taimaki tausayi, tausayi zai taimaki so.
Na'am.
In suka haɗe, ko da percentage ɗin ɗaya ya fi yawa, ya fi son tafiye da yadda yake tausayinta, ko ya fi tausayin tafiye da yadda yake son ta, waɗannan sinadarin guda biyu dai su ne za su ci gaba da riƙe aure har ƙarshe.
Su haɗu. Eh.
Ba za ka zo mace ku shekara 35 bayan ta tsufa, iyayenta sun rasu, ba ta da kowa a duniya sai kai, sai 'ya'yanta sai kai, kuma ka zo ka kore ta, ka sake ta, kuma ka ce ta fita ta tafi.
Na'am. Inna lillahi wa.
Ko aikin gwamnati ta yi maka dai shekara 35, ya kamata a ce ga fansho, ga gratuity, ga mutu'atu ɗalaƙi mai ƙwari wanda za ta je ta ci gaba da riƙe rayuwarta yadda ba za ta tozarta ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Subhanallah.
Kamar yadda wani an taɓa masa haka, sai da ya ta tsufa ta yarɓe yarɓe, duk fuska ta tamuje, sai mijin ya ce wata tafi gida. Yana zuwa ko ya ɗauko ta ya kawo masa, ya ce ai ba haka na baka ita ba.
Eh, kamar da ita take.
Yawwa, kamar min da ita yadda take, ko kuma ta zauna a gidanka. Haka ta karasa rayuwarta. Ya za ka min ita yanzu? Ba wanda zai zo ya ce yana santa, ba wanda zai zo zance ƙofar gidana. Lokacin ko da ka zo ku da yawa kuke zuwa, na kori raguwar na baka.
Na baka.
Sai yanzu da kaga dukka yadda wani ke cewa akala shababi, akala shababi wa nasartu lahu ma fi batni.
Subhanallah. Subhanallah.
Ka gani? To nasartu lahu ma fi batni, duk ta gama haife 'ya'ya.
Eh, yanzu ko ta ji wani zuwa.
Ka gani? Sannan kuma akala shaba ya cinye mata ƙuruciya. Ta ce kuma wali abna'u ma'ahu in zahabtu ma'ahum da'u wa in taraktuhum indahu da'u, imma ja'u wa imma da'u. So in aure ya mutu, in an bawa miji, to zarta za su yi. In sun bi uwarsu, yunwa za su ji. Sannan ita kuma yanzu an cinye mata ƙuruciya, kuma ta gama zazzagewa, ba wanda zai zo ya aure ta don ƙuruciyarta, ba wanda zai zo ya aure ta don haihuwarta, ta gama haihuwa. To waɗannan abubuwan guda huɗu shine wannan abar da Bintu Sa'alaba ta faɗa a suratul Mujadala. Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya bata amsa, Allah ya aiko Jibrilu. Saboda abin tausayi ne mace ta faɗi waɗannan kalmomin guda huɗu. Falan ma kuma sai ta ce fa zahara minni, wanda ziharin yana nufin ya kore ta har abada a wannan al'adar. Kaga Allah ta'ala ya zo ya ce to ga yadda za a gyara abin. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakum. Kaga yadda Allah yake tausayawa matan aure da irin abubuwan da suka fuskanta a aure. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to mijinki zai azumi 60. Yace to shi da ya tsufa ba zai iya azumi 60 ba. Ita take kare shi kuma da aka saukar da ayan ana tartibin abin da zai, ita take cewa to zai ciyar da miskini 60. Tace bai da hali amma na taimaka masa. Da kuɗinta ta ɗauka ta taimaka masa aka ciyar da miskini 60 domin ta koma gidan mijinta ta ci gaba da kula da 'ya'yanta, ta ci gaba da kula da kanta tunda ba inda za ta. To wannan shine abin da aka duba game da soyayya da amfaninta. To sai aka ce in aka kalli babanta da babarta aka ga suna zaman lafiya, to mafi yawa takan gaji wannan zaman lafiya domin shi take gani kullum. Amma ka je gida ka tara kullum ana dambe, kullum ana faɗa, babanta da babanta ba su da fahimtar juna, to dole wani abin sai ya yi tasiri akan 'ya'ya. Kuma 'ya'yan nan sai sun tashi suna jin haushin ɗaya,
Ko uwan ko uban.
Ko uwan ko uban. Wanda za mu zo wannan gurin wanda yake lalata tarbiyya shine uwa ta dinga sukan uba, tana ga kamar gina kanta take, bata san rushe kanta take ba.
Dole za su ji cewa ana cutan wani.
Ko kuma shi ya koma gefe yana cewa wannan uwa ta ku ba ta da kirki, yana ga kamar rushe ta yake yana gina kansa, to ya rushe su ne gaba ɗaya.
Duka biyu zai ba kowa.
To duk abin da ɗaya ya so ya ɓata ɗaya a wajen 'ya'ya, to rushe kansa yake, yana rushe wancan ma. So kamata ya yi yara ka ce ku je ku bi uwarku, ita kuma ta dinga ku bi babanku, shi ya dinga ku girmama uwarku. To sai yara sai hankalinsu ya haɗu guri guda. Ko da rabuwa aka yi, za ka ga mafi yawan sun je gidan uwarsu sai ta ziga su, babanku bayi da mutunci, bayi da kaza. Shi ma in suka zo gurin sai dinga cewa uwarku kun ga rashin mutuncin da ta yi, ta fita ta yi kaza, ta yi kaza. To sai yara su shiga cikin ruɗu cewa to waye mai gaskiya? Kuma in ana faɗa a gida, ai na taɓa yin wani kes har gidan rediyo an sa shi a lokacin muna Hisba, wani ya mari uwar yaran.
Subhanallah.
Ai ko sai wani yaro ya naushe shi cikin 'ya'yanta.
Inna lillahi.
Ya naushe uban.
La ilaha illallah.
To aka zo aka rasa yadda za a yi. Yaro na ce to kai me yasa ka naushi babanka? Ya ce malam babata ya mara a gabana, kuma ya daɗe yana marinta, ni abin tun ina yara muke gani, kuma abin na gaskiya ne ba zan iya juriya ba.
Ta shanyewa tun.
Yana ta shanyewa har yara suka girma. Yace in zai dake ta ya dake ta ba ma nan, amma a gabanmu uwata in ga an dake ta. Na ce to ai ubanka ne. Ce ta ai na sani, amma dai uwata bai kamata a dake ta. Da kai kuma me yasa ka da kan masa uwa a gabansa? Shi ko matar sai da ka ce to ai da kika dake matarka a gabansa. In za ku yi faɗa yara su fita waje. Haka dai muka dai nemi shi uban ya yafe masa, shi kuma yaron ya bashi haƙuri. Tunda duk ba a kyauta ba. Shi da ya mari uwar yaron a gabansa bai kyauta ba, shi kuma yaron da ya naushe babansa bai kyauta ba. Haka dai muka jajjawo kowanne aka yi sulhu. Na ce musu to wannan faɗan shi yasa muke so a daina shi. Ku daina faɗa kuna dambe, dole ku raba gida.
Wasu daga cikin 'ya'yanku za su ga uwar ce take da gaskiya, za su goyi bayanta. Wasu za su ga uban ne mai gaskiya, za su goyi bayansa. To sai a samu jam'iyya biyu. Wasu jam'iyyar baba, wasu jam'iyyar baba. Ko kuma yaran su tashi suna ma musu akan cewa baba ne azzalimi. To ranar kuwa da aka ce mutum na farko da ɗan adam yake fara gani a duniya shine babansa. Mace ta farko da yake fara gani a duniya ita ce babarsa. Shi sa Allah ya ce a girmama waɗannan biyun. To ranar da aka wayi gari mutum ya ga ana wulaƙanta babarsa, wace mace ce za ta yi kima a gurinsa? Tunda ba kama babarsa. Uwa zai mata zai samu da ya, mata da ya ko ba su kai uwa ba. Lokacin da kuma suka ga ana wulaƙanta ubansu, wani namiji zai daraja a gurinsu? Misali, mutum yana da 'ya'ya mata, yana da 'ya'ya maza. 'Ya'ya matan nan maza za su aura, 'ya'ya mazan nan mata za su aura. To idan mazan suka ga ana wulaƙanta babansu, babansu tana wulaƙanta babansu, suka koya, su ma sai ka ga sun je suna wulaƙanta mijinsu. Wani da ya ce matarsa ta ci kwalarsa, na ce watakila ta ga babarta tana cin kwalar babanta. Saboda haka iqtida'i ne bi ummiha, ta iqtidi bi ummiha. Ko kuma ka ga mutum yana dukan matarsa, to watakila ya ga ana dukan babarsa. So saboda haka sai ya koyi waɗannan munanan halayen. Saboda haka waɗannan wato yanayi na kau da faɗa da fitintunu a cikin gida da zama na ƙauna na soyayya, shi ma zai baka haske. In ka tashi auren 'yar gida, kakka auri 'yar gidan da kullum ake dambe, ake rigima, suna da irin large family ɗin nan amma ya wargaje, wargajejjen family. To irin wannan ka auro, ka ɗauko rigima, don kamar sai dai haƙuri za ka yi, rigimar gidan gaba ɗaya za ta taso ne ta dawo gidanka. Don tunda matar da ka auro ba ka iya raba ta da family ɗinta ba, to kuma family ɗinta rikitaccen family ne. Dole ka ɗauko rigima kai ma ka san akwai ta a cikin gidanka. To nutsuwar iyayenta yana daga ciki. Sannan wasu kan ce kuma kai la'akari idan an aurar da 'yan uwanta, yaya suke zama da 'yan uwan da mazajensu. Sai aka ce maka ai zawarawa shida ne a gidan. Kaga kenan ba sa zaman aure, suna yawan rigima ko ana yawan koro su. To kaga za ka ɗau ɗaya a ciki, to kaga dole kai tunani cewa na farko waɗannan zawarawan me ya jawo auren gidan yake ta mutuwa. Sannan kuma waɗannan za fa su yi alaƙa da matarka, tunda duk ba su da aure, hassada za ta shiga in ta samu miji. Za su ta ba ta shawarwari marasa kyau, kuma dole ba za ka raba ta da 'yan uwanta su zo gidan 'yan uwarsu ba. To wannan shi ma mutum sai ya duba shi duk a cikin ma'anan soyayya ne. Suka ce wannan za ka fara duba. Sannan dama kuma ka tabbatar tana son ka, kana son ta, ko da son ɓangare ɗaya ya fi yawa ba laifi ba ne. Shi dama abin da ba a so a ce mutum ɗaya ne yake so, ɗaya baya so.
Ɗaya baya so.
Kana son mace ba ta son ka, ko kana son ta ba ta son ka, ko duk ba kwa so iyayen da suke so su haɗa, to dole a samu rigima. Wa min ash-shaqawati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak. Imam Shafi'i ya ce yana daga cikin taɓewa kana son wani amma ba kai yake so ba, shi kuma yana son wani daban.
Na san wani shi ko daban.
Kaga wannan bai kamata mutum ya shiga auren macen da ba ta son sa. Waje ala bainakum, sai an samu biyun bainakum, kaga mawaddatan wa rahama.
Mawaddatan.
Tana son ka tana tausaya ma, kana son ta kana tausaya mata. Amma ɗaya ne yake so, to ba za a zauna lafiya ba. Wannan kuma tushen idan ba a yi la'akari da shi ba, shi ma yana ruguza tarbiyya. Domin mace ba ta son ka, ba za ta yi maka ɗa'a abin ta haifi ɗanka ba za ta kula da shi ba. Akwai auren da aka yi wannan shekara 27 amma ba ta son mijin.
Wanda kafin mu ji ƙarshen wannan kisa za mu je hutun rabin lokaci guda insha Allah.
To,
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.